Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma a lokaci ba lokaci mukan ɗauko abin da ya shafi magunguna ta fuskar addinin Islama, ko kuma ma wasu lokacin har mu duba bambancin ma maganin shi gargajiya da na wato addinin Musulunci. Inda a wannan lokaci muke tare da Malam Abdulsamad Adam, wanda masani zan iya cewa a wannan fanni, wanda mun sha ganin yadda yake wasu batutuwa. Sannan kuma daga cikin ma abin da ya ja hankalina na wannan batun a wannan lokaci shine bai wuce wasu maganganu da na ga shi malam na yi na batun cewa babu cutar da bata da magani, yayin da wasu ke ganin cewa akwai cutar da bata da magani. Na ga malam kamar ya dan wato kalubalanci wannan magana. Wato a gurguje zan ji shin me hujjan malam, sannan kuma me yake ganin yasa waɗancan masu wancan ikirarin suka yi. Malam, barka da kasancewa da kai.
Barka dai, Malam Abu.
Kamar yadda sanarwa ta gabata, na ga wannan faifan ɗan clip ɗin yana yawo a social media.
Gaskiya ne.
Kuma kafin kai na ga wanda suka yi ikirarin cewa akwai cutar da sai dai kai haƙuri kawai ka mutu da ita. Kai kuma na kayi jayayya, ko menene yasa su suka yi, sannan kuma kai me hujja kana ƙaryata wannan magana?
To ala ayyi halin, abin da zan iya cewa dalili ko kuma hujja da yasa su suka yi da kuma ni dalili na, dalilin nasu zai iya zama ta ɓangaren su. To amma dai mahanga shine irin ganin yanda yau da gobe ta nuna masu cewa masu ba da maganin gargajiya, wanda su ba sa iya, dalilin su shine ba sa iya tantance waye mai maganin musulunci, waye mai maganin gargajiya. Mafi akasari mutanenmu wajen masu masai da magungunan gargajiya ne suke zuwa. So da haka sai mutum kaji ya zo ya ce ma na yi magani, na yi magani, na sai magani, amma ban warke ba. To wannan sai ba wasu daga cikin likitoci, ƙananan likitoci na wannan zamanin matashi cewa a daina yaudaran ku. In suka tashi wasu sai su ce mai jama'a masu sai da Islamic medicine da masu maganin gargajiya su daina yaudaran ku. To ni ƙalubale na shine a cewa Islamic, domin kaga akwai hadisai da yawa bila adadin waɗanda a zaman nan ba zan iya lissafo adadin hadisai ba waɗanda annabi yake wato cewa kowace cuta tana da magani. Ma anzalallahu dawa'an illa anzala shifa'uha, cewa Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Ka duba fa ka gani, bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta. To kaga kenan ashe wannan kadai ta ishe mu matashiya. Sannan wani hadisi kuma annabi ya ce ku yi magani ya ku yan uwa. Sannan wani hadisi kuma annabi ya ce wato ainihin Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Idan an dace da maganin da ya dace da cutar, to sai mara lafiya ya warke da izinin Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan shine nassin da annabi ya faɗa. To kaga a ƙarƙashin haka kenan kana ganin cewa ya halatta mutum ya buɗe baki, musulmi wanda yake da awon musulunci, ya yarda da musulunci, ya buɗe baki ya ce cewa cuta kaza ba ta da magani bayan ga magana annabi?
Kuma kowa da musulmi ba, kila wanda ma musulmi shi ba zai je shiru ba, wanda ya san da wannan hadisi.
To kuma ko ba haka ba, hatta su manya-manyan likitoci waɗanda suke suna documentary da kuma research da suka yi, zaka ji suna cewa ban kai ga maganin cuta kaza ba. Duk wani philosopher ko wani wanda ya bincike a da, zaka ji ya ce ma bai samu maganin cuta kaza ba, amma bai ce babu ba, amma bai samu ba, saboda ya san cewa nan gaba za a iya samu, tun shi bai samu din ba, ko kuma wani ya gano a wani yankin da ba yankin shi yake ba.
Bai ce babu ba.
To kaga a gargajiyance ma fa kenan, bare kuma a musulunci. To kuma dalili na biyu na tambayan da kai min cewa me yasa mutane wato ainihin suke ganin cewa suke cewa ba a warkewa din. Ni me hujjoji na su ne waɗannan hadisai. Kuma mun yi dealing da masu marasa lafiya bila adadin, kuma mun ga sun warke. Mukan ce musu ku je asibiti a auna ku. In suka je aka auna su din, kuma su dawo ma da result cewa sun warke din, ba wannan matsalan. Wannan shine.
Tambaya ta ƙarshe a wannan ɓangare, batun ita jinya. Mutum kan yi a tunda ana magana ta addini ne, sai ya kamar ya gaji, sai kamar ba zai fada dama. Ita jinya wato tana da a musulunci akwai wani adadi da in mutum ya kai, ko ita dama jinya kawai mutum ya san kawai zai kalle ta a matsayin jarabawa ne lokacin da Allah so ya mai kuma maganin da yake sha?
Ai duk wanda yake da mara lafiya ya kamata ya samu izina ko matashiya da kissa Annabi Ayyub, wanda duka wasu mafi karanci daga cikin malaman tafsiri ne suka ce shekara 7 bai da lafiya, amma mafi rinjayen malaman tafsiri sun ce shekara 18 zuwa 20.
Yana cikin matsala.
Yana cikin matsala, bai da lafiya, ba 'ya'ya, ba dukiya, ba kuɗi.
Duka Allah ya karɓe.
Kuma gashi annabi.
Gashi kuma annabi. Ƙarshe kuma ya zo ya yi tawakkali da Allah kuma ya ci gaba da magani, Allah ya bashi lafiya.
Bai fidda rai ba.
Bai fidda rai ba. Bayan wannan shekarun kuma Allah ya bashi lafiya. To kaga kenan shi yasa Ibn al-Jauzi da Ibn Kathir ƙarƙashin fassara hadisin da suka yi hadisin annabi na cewa kowace cuta tana da magani in an dace da maganinta, suka ce abin da yasa mutane ba sa warkewa shine dalili guda biyu. Na farko, mutane ai missing ɗin magani. Ai missing ɗin magani. Ce cuta daban, magani daban, a kuskure ma magani, cuta daban, mutum ya je ya riƙa yin cuta daban, magani daban. Shi yasa a nan kaga ya kamata ka samu wanda ya sani, ya ƙware kuma ya san me ke damun ka. Ka fara gano me ke damun ka farko, ka ci rabin magani. Na biyu kuma, ka gane cewa maganin da za ka yi ɗin fa ba shi ba ne. Allah ne yake ba da lafiya. Shi dai magani sababi ne kawai. In kai maganin to sai Allah, in Allah ya so sai ya baka lafiya, in Allah ya so kuma sai ya hana ka lafiyan. In Allah ya so kuma maganin yayi daidai da kai, amma sai ya jarabce ka da rashin warkewar saboda wasu dalilai nashi, wanda ba kuma sai ya zama kai fasiki ba ne ko mutum banza ko wani abu bai daga cikin dalili. Wannan mutane suna kuskure yin fahimta cewa akwai cututtuka wanda an ga mutum da su sai a ce wai ai dama ba mutumin kirki ba ne, iyaka ce. Wallahi wannan jahilci ne. Ba wani malami da ya kawo haka. Suna cewa kowace cuta za ta iya samun bawa, duk imanin shi, duk girman shi, duk darajar shi, kuma haka bai nuna cewa shi kaskantacce ne, haka bai nuna cewa bai da daraja. A'a, sai dai jarabawa ce kawai Allah ya ɗora masa.
Ga misali ga annabi
To ga misalin Annabi Ayyub, kaga annabi mai daraja.
Masu kallo, a wannan ɓangare zan tsaya a nan, sai in je ga ɓangare na biyu, amma a shiri na gaba, inda abin da ya fi jan hankalin al'umma shine batun maganin da zaka ta je a kasuwanni, ka tafiya a gida ka jiyo ana maganar maganin maza, maganin kaza, shine tambaya ta gaba. Amma fa sai ku bi mu a cikin tattaunawa ta gaba, sai mun kasance da ku.